A lambu, ga dodo a lambu. Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
Kowanne mutum sai ka ji yana dodo dodo dodo. Abin gaba ɗaya ya ɗaga min hankali.
Abin tada hankali ne, dole ya tayar ma da hankali irin wannan labari.
Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
To yanzu dai ka duba ka gani, rannan ɗan Fulani fa yana kiwo ya gudu ya bar shanunsa.
To ba dole ya gudu ba
Ɗan wajen abin nan Rabi'u mai salad. Saboda dodon nan ya damu mutane.
Ni fa dodon nan ma kwata-kwata ban yarda da shi ba. Dodon nan tunani na ma ƙarya ne kawai, ni ban yarda da shi ba.
No, Ado, ba haka ba ne ba gaskiya.
To ai abin dubawa ne, ni ban yarda da wannan
Dodon nan akwai To ai baka san da mutum ɗaya ne ya ga dodon. Shanun ma yanzu haka rabi aka gani rabin.
Wai dodon nan ne na lambun nan ne ke.
Shi din dai, amma kaga rannan na ga wani suna ta guje guje.
To ni fa duk gaba ɗaya labari yake tafi, amma ni ban yarda da shi ba har yanzu.
To ai dama haka take, aboki na ma san sai abokin mu ɗin nan rannan nan ya zo ya ga mai dodo, ce wallahi sai ya je da mu.
Shi san wannan magana, amma dodon nan ma ba gaskiya ba ne, abu ko ba gaskiya ba ne shi zai ba ne shi zai ɗauka shi.
Kai, kawai dai ka ce.
Dodo a lambu.
Sallah alaman zan Allah Ado. Wata zuƙeƙe yarinya fa.
Wancan baka san ta ba, yar wajen malam ce, jikan sarki.
Waccan ka, amma Allah ya sa ba a riga ni ba.
Ai Ado, wa zai riga?
Ka, amma fa yarinyar can ta kai kyau. A ta fita. A garin nan take, amma a ce ni ban taɓa ganin ta ba, ban taɓa sa ta ido na ba.
Ai dama to ka san su yawanci 'ya'yan malamai ba su cika irin wannan yawo ba. Ka san kuma magana gida na sarauta.
Yanzu nan gida ta tai koko gona za ta ne?
Kai ma ka san lissafin, a gida za ta shiga.
Ka jama'a, amma Allah ya sa ba a riga ni ba.
Mamuda, wa zai riga ka? A ranar bikin ka za mu ga 'yan boko ga
Allah mutumin.
A lambu, ga dodo a lambu.
Zauna. Ka buɗe fuskar ka. Daina yin kuka. Wani abin da ke ƙara bani mamaki yanzu kamar wannan yaron za a ce za a so wani abu. Ka gane, ka daina yin kuka. An samu wani za su ƙwace kuɗi.
Wai me yake faruwa ne?
Wai kuɗi aka kama wannan, wai kamar wannan wai za a so wai kuɗi, wai an aike shi za a zaka kuɗi, wai an tare an ƙwace.
Ba matsala, ina da su, bari in biya. Nawa ne kuɗin?
7,000 aka ƙwace, 7,500.
Shi kenan, ba matsala, bari a biya.
7,500 ne.
Ka daina kuka mana, bari a biya.
To ka ji ka samu wannan bakon na arziki na Allah ya saka mai. Wannan bakon yayi. Wannan bakon yayi. To bari in je yanzu in ce da uwar yaron nan bako ne ya zo ya taimake ta da an ƙwace wannan kuɗin, ta zo ta yi godiya gashi.
Ikon Allah. Yau dai a tsawon ranar nan na majalisa ma lokaci ya amma ba kowa da ka ni sai kai mutum na. Ko ina san sun yi oho.
Ai tun kwanaki da na kasance yana yawo a can baya, har yau ban ƙara ganin shi ba. Ko lafiya?
Yanzu ka ga dai santsi, rabon da in sa santsi a idona na daɗe. Sai ranar da ya zo nan zai wuce bai kula da ni ba ya wuce.
To kai yanzu kana tunanin wani abu ya samu?
Amma fa ina tunanin wani abu ya samu, saboda in ba haka ba ba zai, amma dai gaskiya haka nake tunani, saboda rannan ma da zai wuce ta nan ina fa zaune a majalisar nan, haka ya zo zai wuce ne bai kula da ni ba. In dai ya samu abu idan ya rufe yake. Gaskiya haka nake tunani.
To Allah ya shirya mu.
Amin amin.
Shine dai addu'a.
Allah shirya mana shi.
Ka san me nake so da kai? Ai yanzu bawan Allah nan ya ba da kuɗi. In baka gashi. Ka kawo ₦50, 200 ce wannan gasa.
Wallahi ƙarƙarya ne, kai ba ka ce in yi kuka ka mu je za mu samu kuɗi. Amma ka zo za ka bani 200 in kawo ₦50.
Au ka yadda kuɗin ma ba ka ansa ba. To wannan kuɗin da kayan ba za ka ansa ba, to kar ma ka ansa. In ma koma za ka faɗa mai, koma ka faɗa mai ɗan sanda.
Aisa.
Allah ya sake ko? To ba wannan Allah ya sa ba, daga wannan shekarar zuwa wancan in ka haɗa su an mun Allah ya sa ta fi 80,000 ka ji akan wata ka ɗora.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A koda yaushe Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana nusar da mu abubuwa.
Da yawa don mu ƙara imani a gare shi. Cikin Alƙur'ani akwai aya da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ana Allah yana cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Sannan daga jikin wannan ran guda ɗaya kuma ya halitta masa mata. Sannan daga jikinsa aka watsa 'ya'ya maza da yawa da 'ya'ya mata da yawa. Sannan ce ku ji tsoron Ubangijin da kuke roƙon junanku da sunansa. Yake cewa haƙiƙa shi Ubangiji mai kiwo ne a gare mu. Duk abin da muke yi yana kallon mu, yana sane, kuma shi ne ke kiyaye mu, wani abu ma shi ne ke ba mu ikon yin mu dole. Da haka duk abin da ya zo mana na ƙaddara sai mu yi imani da Allah, mu yarda da wannan ƙaddarar da zo mana. Ko mai kyau ce ko mara kyau ce, mu yi imani mu ɗauki wannan ƙaddara mu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi ne fa ya halicce mu, sannan ya ƙaga mana ƙaddara a jikin halittar. Kowa ba zai tsallake abin da ƙaddara ta zo zai same shi. Saboda haka mu yi imani da ƙaddara, duk abin da ya sauka a garinmu ko a ƙasanmu ko a jiharmu, mu yarda cewa dama Allah ya rubuta cewa wannan abin siyasa ne. Ba wai a'a haka ne ya zo mana ba. An gane ko? Wa amalihi, ya rubuta masa duk iya ayyukan da zai a duniya. Wa shaqiyyun aw sa'idun, sannan ya rubuta ɗan wuta kuma ko ɗan aljanna. Ko da ka kaga ba ka da iko kawai da ga mutum yana wani abu da ka ce a wani ai dan wuta ne kawai. Baka sani ba. Sai ya zo ɗan lokaci kaɗan sai ya tuba, kuma Allah ya tuba, kuma ya aikin aljanna, kuma ya tafi shiga. Haka manzo Allah ya faɗa a cikin wannan ƙarshen hadisi ko yake cewa inna ahadakum ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi kitab ya'malu bi amali ahli an-nar, sai kuma ya zo ya aiki irin na 'yan wuta, sai da kula sai ya shige ta. Saboda haka alhamdulillah za mu tashi daga wannan makaranta. Ina fatan za mu yi amfani da wannan aya da aka karanta daga cikin Alƙur'ani, kuma Allah ya ba mu dacewa, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Za mu yi addu'a Allah ya kare mu daga wannan annoba da ta sauka, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza wa tawaffana muslimin. Alhamdulillah.
Sallar walha sunna ce mai ƙarfi. Mafi ƙarancinta raka'a biyu, mafi falalarta raka'a takwas. Idan mutum ya ƙara akan haka babu laifi, domin Manzon Allah ya sallace ta raka'a takwas lokacin buɗe Makka.
Ka bauta wa Ubangijinka har ka samu sakankancewa da Ubangijinka. Malamai suna cewa kai ta bin Allah har ka gamu da Allah lafiya, ma'ana har rasuwa ta zo maka. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana, ahabbul a'mali ila Allah adawamaha wa in qalla. Ayyukan da Allah ya fi so, in ji manzon Allah, dawwamammunsu komai ƙanƙantarsu. Idan an kawo manzon Allah abubuwa kamar guda uku, to sai ya ɗauki, ko da guda biyu aka kawo, to sai ya ɗauki mafi sauƙinsa. Allah ya ba mu aikatawa, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
‘Yan uwa, ga wata garaɓasa mai gwaɓi. Imam Ahmad yana cewa duk wanda ya mutu akan musulunci da sunna, to ya mutu akan dukkan alkhairi. Zahabi ne ya fitar a littafinsa.
A cikin wannan makaranta, in ba ku manta ba, a nan aka samu ɗalibin da ya lashe gasar jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Ina so ku sani, ko kun sani ko ba ku sani ba, burin iyaye su ga sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya da karatu, sannan su aiki tukuru don siya wa kansu mutunci. Billahi azim, daga yau sai yau, kada wata ko wani ya sake min soyayya a cikin makarantar nan.
Soyayya wata aba ce wacce take shiga zuciyarmu ba tare da mun sani ba.
Ina so ki ba wa zuciyarki amsa.
Dakata. Eh, shi ne amsar Zayyano, ko da kuwa akasin haka ne.
Dala ɗan tsaya sarkin kishi. Daga misali, ko da ke ma kina son shi ne?
Duk abin da na ƙudurin niyyar zan yi, to ba makawa sai na yi shi. Don haka zoben ki yana tare da ni.
Zancen zoben nan nashi yana sa min wasu wasi a zuciya.
Me kike nufi? Na ga kina neman ki wuce gona da iri.
Anya kuwa Zainab, kina ganin da akwai adadin kuɗin da za su iya sawa a mallaki zoben da yake hannun Zayyan?
Mujahid!
Zoben iko.
A kullum zuciyata tunaninki take, kuma ba da abin da take yi banda tunaninki a koda yaushe.
So kake ka ce mun baka san Halima?